Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. Bari mu fara da bayanin harin da Ukraine ta kai da jiragai marasa matuƙa cikin tsakiyar Rasha a ranar Lahadi. Tambayar da ke ci gaba da yawo a faɗin duniya ita ce, ta yaya ne Rasha za ta mayar da martani? Wannan hari da ake gani yana cike da ƙarfin hali ya auna wasu jiragen yaƙin Rasha da take alfahari da su, amma har yanzu Moscow na ci gaba da jan ƙafa, babu wata sanarwa kai tsaye ko martani daga hukumomin ƙasar. Masana na kallon wannan shiru da Rasha ke yi a matsayin wata dabarar siyasa da ke iya nuni da shiri ko nazari kafin ɗaukar mataki. Sai dai kuma wannan matsayi na yin shiru ya bar Ukraine da sauran ɓangarorin duniya cikin fargabar matakin da Rasha ka iya ɗauka. Wannan labarin namu zai yi duba kan ƙarfin nukiliyar Rasha da yadda tsarinta na nukiliya Triad ke ƙara tabbatar da matsayinta a fagen tsaro. Amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ba zai amince da Iran ta ci gaba da tace sinadarin uranium ba, ko da kuwa na amfani da makamashi ne. Iran ta ce babu komai a tayin Amurka face muradinta, don haka Iran ta kuma buƙaci da a cire mata takunkumin tattalin arziki kafin ta amince. A wani labarin kuma za ku ji cewa akalla mutane 27 ne suka rasa rayukansu a wani hari da Isra'ila ta kai kusa da cibiyar rabon kayan agaji a Rafa da ke kudancin Gaza, inda mutane ke jiran taimako daga Amurka. Hukumomin lafiya sun kuma ce harin ya jikkata fiye da mutum 90. Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka sun buƙaci gudanar da bincike kan lamarin. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai harin ne don kare sansaninsu. To bari mu fara da shirin makamin nukiliyar Rasha wanda ake kira da Triad, yayin da ƙarfe ke shawagi a sararin samaniya, wuta kuma na tashi daga cikin teku, ƙasa kuma ke amsawa da ƙarfi. Wannan shine tsarin makamin nukiliya na Rasha wanda ake kira da Nuclear Triad. Tsarin da ya samo asali tun lokacin yaƙin cacar baki yanzu yana ƙara ƙarfi da sabbin fasahohi na zamani. Wannan ba wai don tsoratarwa ko barazana ba ne kaɗai. Wani garkuwa ne da Rasha ke kallo a matsayin kariyar ƙarshe idan abubuwa sun rikice. Tsarin ya ƙunshi makamai masu linzami ta ƙasa, sai jiragen yaƙin sama da ke ɗauke da makaman nukiliya da kuma jiragen ruwa da ke harba makamai daga cikin teku. Kowane ɓangare na tsarin an gina shi ne da manufar cewa idan aka kai wa ɗaya hari, sauran da kansu za su iya mayar da martani nan take kuma cikin gaggawa. Ana kallon wannan tsarin a matsayin ginshiƙin ƙarfin Rasha a fagen makaman nukiliya, tsarin da yake tabbatar da cewa da zarar wata ƙasa ta kawo wa Rasha harin makamin nukiliya, nan take makaman za su harba kansu sannan su mayar da martani, wanda hakan na nufin cewa duka ɓangarorin biyu za su tafka mummunar ɓarna ga juna. Wannan dabara ce da ke da saƙo mai ƙarfi: idan kowa zai iya mayar da martani mai ƙarfi nan take, to babu wanda zai yi gaggawar kai hari da makamin nukiliyar. A wurin Rasha wannan ba zato ko tsammani ba ne, tsari ne na haƙiƙa. An riga an kafa shi, an kuma gwada shi, kuma yana aiki. Makaman da Rasha ke da su sun haɗa da makamai masu linzami irin su Sarmat, wanda ake kira da Shaiɗan a ƙasashen yamma, da kuma Avangard, Yars da kuma Iskander. Rundunar makaman nukiliya na da dakarun na'urorin harba makamai da aka baza su a faɗin ƙasar, kuma duka a shirye suke cikin 'yan mintuna. A cikin tekun kuma akwai jiragen ruwa masu ninkaya cikin sirri irin su Borei na sintiri a cikin ƙarƙashin ruwa, kowanne na ɗauke da makaman nukiliya masu cin nisan zango waɗanda za su iya kaiwa dubban kilomitoci. Waɗannan jiragen ruwa ne ginshiƙin ikon mayar da martani na biyu, inda ake kallon su a matsayin waɗanda ba za a iya tarwatsa su cikin sauƙi ba. Wannan tsarin makaman na Rasha ba wai ya tsaya cak ba ne, yana ci gaba da tafiya da zamani. Moscow na sabunta kayan aikin ta hanyar amfani da fasahar zamani kamar ƙirƙirarriyar basira wato AI, makamai masu saurin tafiya na hypersonic da kuma sadarwar taurarin ɗan adam. A cewar hukumomin Rasha, rundunar tsaronsu za ta iya tsira daga harin farko na nukiliya sannan ta kai martani wanda zai tarwatsa komai na abokan gaba. A sama kuma jiragen yaƙin Tu-160M da kuma Tu-95MS suna daga cikin manyan jiragai da ke ɗauke da makamai masu linzami da kuma bom ɗin nukiliya. Waɗannan jirage na shawagi a sararin samaniya don nuna ƙarfi da kare muradan ƙasar. A halin yanzu Rasha ce ke da makaman nukiliya mafi yawa a duniya, Amurka ne ke biye mata da makamai fiye da 5,000.
Sai kuma sauran ƙasashe kamar su China, Faransa, Birtaniya, India da Pakistan. Ko da yake waɗannan makamai na da ikon lalata duniya gaba ɗaya, amma ana ƙera su ne domin su zama garkuwa ga ƙasa, ba wai don a yi amfani da su kai tsaye wajen yaƙi ba. Yanzu kuma bari mu koma Gabas ta Tsakiya, inda batun makaman nukiliyar Iran ya sake kunno kai, kuma wannan karan alamu na nuna cewa lamarin na iya dagulewa fiye da duk abin da aka gani a baya. A jiya ne shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana matsaya mai tsauri dangane da shirin makaman nukiliyar Iran. Ya ce a ƙarƙashin sabuwar yarjejeniyar da ake ƙoƙarin ƙullawa, ba za su amince da Iran ta ci gaba da tace sinadarin uranium ba, ko da kuwa matakin da ya dace da amfani da lafiya ne. A wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, shugaban Amurka ya ce, ƙarƙashin yarjejeniyarmu ba za mu amince da tace uranium ba, ko da kuwa na ɗan kaɗan ne. Wannan jawabi na Trump ya zo ne bayan wani rahoto daga jaridar Axios da ya bayyana cewa sabon tayin Amurka na iya barin Iran ta tace uranium a matakin ƙasa. Amma Trump ya nesanta kansa daga wannan ra'ayi, yana mai bayyana cewa hakan ba zai taɓa saɓuwa ba. Sabon tayin da Amurka ta miƙa wa Iran ta hannun ministan harkokin wajen Oman na buƙatar Tehran da ta dakatar da duk wani aikin tace uranium baki ɗaya, tare da shiga cikin wata ƙungiya ta yanki da za ta inganta amfani da makamashi cikin lumana. Sai dai wakilin Trump a wannan tattaunawar, Steve Witkoff, ya jaddada matsayar Washington cewa Iran ba za ta sake samun damar gudanar da kowane shiri na tace uranium ba. Trump ya jaddada cewa Iran ba za ta taɓa mallakar makamin nukiliya ba. A cewarsa, tawagarsa ta aika da cikakken tayin da ya dace, kuma abin da ya fi dacewa da Iran shine ta karɓi shi. Duk da haka, gwamnatin Amurka ta ce ba za ta bayyana cikakken bayani game da wannan tayi a bainar jama'a ba don mutunta ci gaban tattaunawar. Sai dai amma har yanzu Iran na kan bakanta. Ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya ce tayin Amurka ya nuna rashin daidaito kuma ba zai yiwu a karɓi tayin ba. Ya gargaɗi cewa ba za a samu wata yarjejeniya ba idan aka tilasta wa Iran da ta dakatar da shirinta na nukiliya, wanda a cewarsa ba don makamin nukiliya ba ne. Kuma ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ƙalubalanci wannan rahoto da hukumar IAEA ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, inda ta ce rahoton ya nuna ɓangaranci da siyasa.
که.
Rahoton da IAEA ta fitar yana cike da maimaici da kuma ƙara girman wasu bayanan fasaha. Muna da tabbacin cewa an fitar da wannan rahoto ne sakamakon matsin lamba daga wasu daga cikin ƙasashen Turai. Babban batun da ke hana cimma matsaya shine Iran ta ce ba za ta daina tace uranium ba, kuma ba za ta fitar da kadarorin da ta riga ta tace ba. Ita kuwa Amurka na buƙatar a dakatar da duk wani tace uranium da kuma fitar da waɗancan sinadaran da zai kai ga mallakar makaman nukiliya. Baya ga haka kuma, Iran na buƙatar a cire duk wani takunkumi da Amurka ta ƙaƙaba mata, musamman waɗanda ke shafar ɓangaren man fetur da bankuna. Masu magana da yawun Iran sun ce tayin Amurka bai fayyace kan yadda za a cire takunkuman ba, kuma hakan ya ishi Iran da ta ƙi amincewa da wannan tayi. Wani jami'i daga ɓangaren wakilan Iran ya ce, tayin da aka kawo ba zai yiwu ba, bai da komai face muradan Amurka kawai. Ƙasashen da ke yankin sun fara kira da a dakatar da tashin hankali. Shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi ya yaba wa ƙoƙarin diflomasiyya, amma ya gargaɗi cewa kada lamarin ya rikide zuwa rikicin soji. Ministan harkokin wajen Masar ya ce yankin ya riga ya tumbatsa da rikice-rikice, har ma da Saudiyya, duk da cewa bata bayyana kai tsaye ba, ana ganin ta buƙaci Tehran da ta ɗauki tayin Amurka da muhimmanci domin kaucewa rikicin da Isra'ila, wacce ke ganin shirin nukiliyar Iran a matsayin barazana ga rayuwarta. Yanzu dai duniya na sa ido ga martanin da Iran za ta bayar, amma bisa yadda kowane ɓangare ke riƙe matsayarsa, babu alamun ci gaba a wannan tattaunawar. Abin tambayar a nan ita ce, shin diflomasiyya za ta yi nasara ko kuwa rikici ne zai sake ɓarkewa a yankin Gabas ta Tsakiya? Lokaci ne kawai zai faɗa mana wannan. A wani labarin kuma za ku ji cewa akalla mutane 27 ne suka rasa rayukansu a kudancin Gaza, yayin da sojojin Isra'ila suka buɗe wuta kusa da wata cibiyar rabon kayan agaji da Amurka ke marawa baya, a cewar hukumomin Gaza. Hukumar lafiya ta Gaza ta ce harin ya faru ne a yankin Al'amal da ke Rafa, inda tankunan yaƙi da jiragai marasa matuƙa suka buɗe wuta kan fararen hula da ke jiran karɓar abinci da kayan agaji daga Amurka. Akalla mutane 90 ne aka ce sun jikata.
Rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa dakarunta ne suka kai harin, amma sun ce sun yi hakan ne bayan wasu mutane sun ƙi bin gargaɗin da aka yi musu. Ta ce ta fara harbi ne daga nisan kusan rabin kilomita domin hana masu ƙoƙarin matsowa kusa da sansanin sojinta, lamarin da ke barazana ga rayuwar sojojinta. Sojojin sun ce har yanzu bincike na gudana don gano ainihin abin da ya faru. Harin dai ya auku ne kusa da cibiyar Gaza Humanitarian Foundation, wata ƙungiya da Amurka ke tallafawa, kuma Isra'ila ke aiki tare da ita a sabuwar hanyar rabon kayan agaji a Gaza. A cewar wasu ƙungiyoyin agaji da ke yankin, harin dai ya auku ne a ranar Lahadi a wajen da ake kira Shataletalen Al'amal, wanda ya kashe mutane 31. Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka na neman gaskiyar al'amarin. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci a gudanar da bincike mai zaman kansa dangane da farmakin. A nasa ɓangaren, shugaban 'yancin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya siffanta abin da ya faru da cewa abin kunya ne. Fadar White House ta ce tana bincike kan sahihancin bayanan da suka fito daga Rafa. Ga abin da suke cewa.
Is aware of these reports.
Gwamnatin Amurka tana sane da waɗannan rahotanni kuma muna ƙoƙarin tabbatar da gaskiyarsu.
We are currently looking into the veracity of them because, unfortunately, unlike some in the media, we don't take the word of Hamas with total truth.
Ba kamar wasu kafofin watsa labarai ba, ba ma amincewa da duk abin da Hamas ta faɗi kai tsaye. Muna buƙatar sahihan bincike kafin mu yanke hukunci.
We like to look into it when they speak.
A cikin makon farko na rabon kayan agaji da Gaza Humanitarian Foundation ta fara, an raba abincin da ya kai na sama da ton miliyan 7, sai dai hakan ya faru ne cikin ƙalubale. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce akwai buƙatar gyara a tsarin rabon kayan agajin, inda aka gayyaci Red Cross domin gudanar da cikakken bincike kan mutuwar mutane 27. Wannan yanayi ne mai ruɗani a wuraren da ke fama da matsanancin bala'i inda sauran ƙasashen duniya ke so a aiwatar da hakan.
Imperfect situations for catastrophic areas where the rest of the world has wanted this to be done.
Dole ne mu yi iya ƙoƙarinmu, kuma suna yin bakin ƙoƙarinsu, kuma ba wai kawai suna yin iya bakin ƙoƙarinsu ba ne, suna samun nasarar rarraba abincin.
We have to try, and that's what they're doing. They're not only trying, they're succeeding in getting the meals distributed.
Kuma a wannan lokaci za mu ci gaba da tantance yadda ake gudanar da aikin da yadda za mu iya ƙara inganta shi.
And in the meantime, we're going to obviously be determining how that's working and how we can further improve.
A ɗaya ɓangaren kuma, dubban iyalan Falasɗinu ne ke tserewa daga gidajensu daga mafakar da ke Khan Yunus, bayan da sojojin Isra'ila suka ba da umarnin ficewa daga yankin a ranar Talata. Baya ga harin da aka kai cibiyar agaji, hukumar lafiya ta Gaza ta ce mutane 19 ne suka mutu a wannan ranar. Ma'aikatar lafiya da ke ƙarƙashin kulawar Hamas ta ce mutane sama da 4,200 ne suka mutu tun da Isra'ila ta dawo farmaki a ranar 18 ga watan Maris. Yanzu haka jimillar mutanen da suka mutu a yaƙin na Gaza ya haura mutum 54,510, galibin su fararen hula ne. A ɓangaren Isra'ila kuwa, rundunar IDF ta fitar da bidiyo na ayyukan sojinta a yankin Jabaliya da ke arewacin Gaza, inda ta ce dakarunta guda uku sun mutu akan wata nakiya da ta fashe. Wannan shine dai harin da ya fi kashe sojojin Isra'ila lokaci guda tun bayan rushewar yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas a watan Maris. Kada ku manta ku danna mana like kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.